Bakar Saƙa, littafi na 10. Dukan yabo da godiya sun tabbata ga Allah, mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu, annabinmu, annabi rahama, annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, da ahalinsa da sahabbansa da ma waɗanda suka bi shi a tafarki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ranar tashin kiyama. Littafin Bakar Saƙa, littafi na 10. Yayin da littafi na 9 muka dakata daidai inda Suhaima ta bi bayanta da harara tamkar ita ta kashe zomon. Dole ta shirya wa lamarin, dole za ta shirya ma lamarin, don in dai zai kai tsakiyar dare za ta zauna ta jira shi ko don ta nuna mishi bambancin Makka da Madina. Sai da ta karya sannan ta koma ɓangarenta ta kwanta don ta huta, amma gaba ɗaya zuciyarta da tunaninta suna kan Hamid, har ƙasar ranta take jin soyayyar mutumin. Rashin soyayya da yake gwada mata a fili bai rage tashi soyayyar a zuciyarta da komai ba, sai ma abun da ya gaba. Da wannan tunanin har bacci ɓarawo ya yi awon gaba da ita. A gurin muka dakata har na ɗan ɓoye muku abubuwan, to na bayyana muku, sai mu haɗa littafi na gaba don jin yadda za ta kaya. Au, wannan littafi na 10 don jin yadda za ta kaya. Daga ni naku Abubakar Sadiq Namiji 1, wato S Namiji. Ina godiya sosai da soyayyar da kuke gwada mini. Allah Ubangiji ya bar ƙauna. Na gode, kuma addu'ar ku tana tasiri a gare ni. Allah ne kaɗai zai iya saka muku. Ni kan bana da wani abun da zan saka muku sai dai in ce Allah ya sanya alkhairi, Allah ya ƙara zumunci. Na gode sosai, wanda yanzu tun in na fita ba a gani na, amma yanzu duk inda na je zaka ji yara na Sadiq, Sadiq. Ko anguwa na shiga sai an samu wanda zai ce wane wane. Daga zaran an faɗi sunana sau ɗaya yara sun kama, dama wannan shine wane, shikenan gaba ɗaya mata, maza, yara, manya, kowa sai ya burin sai ya gaisa da ni. Kai Allah Ubangiji, na gode ma, na gode sosai da wannan soyayya da kuke min. Allah ya saka, addu'ar ku ta yi tasiri a kaina, kuma ina godiya, kuma ina ci gaba da baranta. Kada ku manta, sannan za ku iya ziyarta shafina na YouTube kamar haka, Sadiq Namiji, wato Sadiq Namijin dai kamar yadda kuka saba rubutawa, SADEEQ, sai ku yi namiji, sai ku yi ONE, wato shine zai ba ku ni din a samar YouTube din. Sai ku danna subscribe, sai ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin jiran duk abin da na jefa ku kalla ko ya yake. Kuma kun sani da abu kala kala, amma dai yanzu dai har yanzu dai ina ɗan shirye-shirye. Ku ci gaba da bibiyan gurin, ku je ku jira domin karɓan abubuwa na ban mamaki wanda na saba ka muku. Wannan fa duk yadda kuke ji na a cikin littafi, to ba haka ba ne, sai ma kun je gurin za ku yi kallo iya kallon ku, sannan za ku saurara iya saurare. Ni dai na ce muku mu haɗu a gurin kawai, dan ba abin da ban tanadar domin wannan gurin ba, wato kama daga duk abin da ya shafi magani na mata kowane iri har da ma na maza. Menene damuwarki, menene damuwanka, ki kira ni, ko kuma ki tafi gurin zaki samu layina, ko kuma idan kika ɗauki layina da kike gadara kina da shi, ko kuma aka baki mai 090 63 99 93 97. Idan kika ɗauki wannan layin kika tafi cikin WhatsApp kika min magana, za su baki layina mai 080 30. Ba zan fa ƙarasa ba saboda tsaro, kuma kun san layin. To wannan layin shine garanti, in kika kira ni ba za ki rasa samuna ba insha Allah. Ko da baki same ni ba, ki bar min sako, ina zuwa zan kira ki ta wannan layi mai 080 din. 090 kan ya zama na jama'a, wallahi ya fi ƙarfi na, dan mutane sun fi dubu a kai, ɓangarori daban-daban. Iya WhatsApp ɗin ma mutum sun fi 1000 da wani abu, zan iya ce sun kusa 2000, wanda ma bana iya samun da ba su amsa. Kun ga abun da yawa na zanna na ta ƙoƙari na, amma a ci gaba da haƙuri da ni. Allah ne kaɗai na san ya bani wannan dama, kuma shine insha Allah. Na gode sosai da yadda kuke gwada mana, Allah ya saka da alkhairi. To a ci gaba da labarin dai kamar yadda muka dakata a wannan gurin, ya kamata mu wuce ko? Lallai fa yau ake yin ta wannan kam. Tun da Hamid ya isa ofis ya tisa kwamfuta a gaba, ya gaza taɓukawa kanshi komai, sai faman juye-juye yake yi a saman kujera tamkar wanda masa a cikin abin tuyanta. Inda idanuwan shi ke kallon hoton fuskar Salma a cikin kallon kwamfuta ɗin da ke gaban shi. Idan bai manta ba, ya ɗauke ta ne da wayar shi a ranar da ya zo wurin daɗin neman aurenta, lokacin da ya bayyana mata ko shi waye. Tana durƙushe a ƙasa ya yi mata hoton ba tare da ta sani ba. Ta yi wani irin matuƙar kyau, kallo ɗaya na hoton zai iya tabbatar wa mai kallon a cikin yanayin tsoro take. Hamid ya rasa abin da ke mishi daɗi, yana cikin wani irin hali. Bai san irin son da yake yi wa Salma ba a duniya, har a lokaci babu abin da ya girgiza a zuciyar shi Ya rufe idon shi tare da matse wayar hannun shi wadda yake jin tamkar idan bai danna lambar ya kira ta ba, ba zai iya taɓuka komai ba. Gashi kuma gargaɗin mahaifin nashi na mishi yawo a kwanya. Yinin ranar yau kam haka ya yi shi ba tare da ya iya sarrafa komai ba. Tunanin Salma ya hana shi yin wani kataɓus, tamkar mara lafiya haka ya koma. Bayan ya tashi daga ofis bai koma gidan ba sai 10 na dare, don wani ƙaramin hotel ya samu ya yi kwanciyar shi, bai da buƙatar dawowa cikin gidan. Don da ya tuna Simon a cikin gidan sai ya ji gaba ɗaya ya tsani gidan, ba abin da ke cikin shi gaba ɗaya, baya son komai, baya son ganin abin da ya shafi yarinyar nan, bai santa kuma ba zai taɓa santa ba. Bai baro hotel ɗin ba sai 12 saura na dare. Ya san dai a yanzu kowa na gidan yayi bacci. Da ƙyar yake jan ƙafafuwan shi zuwa cikin falon gidan tamkar wanda aka yi wa dukan tsiya a waje. Ko da yake dole ya rasa kuzari, don shi kanshi ba zai iya tunawa ba a rabon shi da cin abinci. Babu abun da yake aikatawa a cikin shi daga ruwa sai lemu sai ti ko madara. Bai tsayawa sawa komai a cikin cikin shi ba. Ya za a yi kuwa rayuwa ta yiwu a haka bayan babu abinci? Yana ƙoƙarin ratsawa ya wuce ta cikin falon, idanuwansa suka sauka kanta. Ta sha wasu fitinannun kayan bacci na rashin kunya. Sai ɗaiɗaya ta yi a saman kujera tirisita, idanuwanta a rufe da alama bacci take ji, amma saboda bala'i ta ƙi tafiya ta kwanta. Hamid ya saurin ɗauke dubansa a kanta saboda irin yadda ya ji gaban shi ya yanke ya faɗi. Ko kaɗan bata burge shi ba, don ko kaɗan babu son da sha'awar tata da za ta yi tasiri. Bai sake dubanta ba, ya bi ta gefe zai wuce abin shi. Tamkar daga sama ya ji tare hannun shi tare da yunƙurawa ta miƙe a gaban shi. Subhanallah. Hamid ya furta a ɗan rikice, ya ja da baya yana kallon ta tamkar wanda aka tsikala da abin tsoro. Murmushi ta yi, ko kaɗan babu alamun kunya a cikin idanuwanta, ta ƙara matsawa dab da shi, can ƙasan makoshinta murya can ƙasa ƙasa yake fita. Tun ɗazun nake zaman jiran dawowar ƙaho ne. Ka je a ina ka je kai dare da yawa haka? Gaba ɗaya Hamid ya nemi miyan bakin shi ya rasa. Numfashinsa har wata barazanar yankewa take yi. Wani irin mayan kamshi ne fatar jikinta ke fitarwa mai rikitar da tunanin namiji. Ita kanta ta fara lura da yanayin da ya fara tsintar kansa, don haka ta rausayar da jiki, ta yi wani marari marari da ido, ta wani jujjuya su, ta wani fari tamkar Nafisa Abdullahi. Mu je ka watsa ruwa in maka tausa don ka watsake gajiya, don da alama babu kuzari a yanayin ƙaho ne. Tamkar wani tsohon makaho haka ya shiga kyakkyafta idanuwa alamar akwai matsala. Surarta da ke ta bayyanawa kawai a abin nan nashi kawai ya dinga kallo. A ba a je ko ina ba fa, kawai babu abin da zuciyarsa ke saƙa mishi a lokacin sai na burin kasancewa tare da ita. To ko me ya sauya tunanin shi? Bai kuma gama tunanin nashi ba ya ji ta kamo hannunsa ta haɗa da abin nan nata ta riƙe fuskarta akan kafaɗar shi, ta fashe da wani irin kukan kisa ƙasa ƙasa. Kar ka tsane ni Hamid, baka so na, me na kashe maka a duniyar nan? Me yasa baka tausayi na? Ko dan kaga zuciyata ta kamu da ƙaunar ka ne shi yasa kake wulaƙanta ni son ranka? Hamid ya rasa duk wani kuzari na ɗa namiji a jikin shi. Gaba ɗaya ya rikice, abin ga gani tsatse kamilallen saurayin da ya tsare mutuncin kansa tare da abun nan. Tun da yake a rayuwarsa wannan ne karon farko da ya taɓa haɗa jiki da irin haka da mace. Wani irin yanayi ne mai kama da magana su ke fisgar zuciyarsa. Da ƙyar ya iya yin ta maza ya ɗago kanta suka soma kallon juna ido cikin ido, duk wai a ƙoƙarinsa na son yin magana, amma bata ba shi damar yin hakan ba. Ita da kanta ta haɗe bakinsu wuri guda, ta rinka aika wa ƙwaƙwalwarsu da saƙonni na musamman. Ta ci gaba da aika ma ƙwaƙwalwarsa da saƙonni na musamman, tana abun nan tana abun can, ta rinka abun nan da abun can. To duk irin taurin zuciya da zafin rai irin na Hamid dai a wannan karon ba su yi tasiri ba, don kuwa koma mata yayi tamkar ƙaramin yaro, ya rinka mata wani irin kuka da gurnani. Ita ke sarrafa shi son zuciyarta, amma baya iya komai sai dai ya rinka wani abun nan da abun can. Da asuba ne ya samu ya yi wanka ya tafi masallaci don yin sallar asuba. Ko da ya gama sallar ma kin dawowa ya gidan, don gaba ɗaya ji yake haushin kansa yake ji. Ya za a yi abun nan a bari abun nan ya faru?
Abin da ya rikirkitar mishi da kwakwalwarsa, ya kasa fahimtar ya ya samu Suhaima a irin yadda ta zo mishi a farko. Yana da yaƙini ta biye biyan samarinta a waje an huta an sha minti. To amma daga baya yana nema ya rikita kansa, irin wahalar da ya ga ta sha da irin yadda ta raina kanta a ƙarshe, shi ya sa shi fahimtar ta zo da budurcin nata a gidan ko har shi ko ta a taƙaice dai bata sayar a waje ba. Zuciyarsa ta kasa tabbatar mishi da komai, don gani yake akwai abun da ta amfani da shi ta lunke shi a matsayinsa na saurayin da bai san komai game da ɗiya mace ba. To amma in dai haka ne, lalle kan akwai matsala, domin ya same ta kamar a haɗe. To kawai dai kun gane dai. To bai koma gida ba sai 7 da mintuna, shi ma dan yana son tafiya ofis da ba zai dawo ba sai dai lokacin da ya sa ƙafa zai dawo. Sai dai falon ya yi matuƙar yin mamakin samunta a kwance inda ya fita ya barta bata motsa ba. Wannan wace irin ballagazar mace ce aka aura masa da babu kunya ko kaɗan a cikin idanuwanta? Yanzu ita ba za ta ji komai ba idan ma'aikatan gidan suka fara zariya a cikin falon. Ya ja tsaki ya nufi inda take kwance, ya durƙusa ya ɗan bubbugi kafafuwanta. Da ƙyar ta iya buɗe idanuwanta da ke cike da bacci, ta tsare shi da su can kuma sai ta sanya kuka. "Wallahi ka bani wahala mugu, shine ka fita ka ƙyale ni cikin wannan halin." Ji yayi kamar an sharara masa mari don takaicin sunan da ta kira shi da shi. Sai dai har yanzu akwai imani da jin kai a zuciyar tashi, don haka ya miƙe ba tare da ya ce mata ƙala ba, ya nufi ɓangaren ta. Kai tsaye toilet ya nufa, ya tare mata ruwa, ya haɗa mata a bawon wanka masu ɗumi, sannan ya dawo ya ɗauke ta cak ya kai ta har cikin bawon, kana ya fito ya bar ta ta yi wanka. Shi kuma ya nufi ɓangaren shi ya shirin tafiya ofis. Lokacin da ya koma sashin nata, har ta shirya kanta cikin wata guntuwar riga iya gwiwa mai siririn hannu, wanda da ganinsa ka san tana buƙatan a ƙara abin nan ɗin ne. Ta haɗe saman stool tana shan madara shanu a glass cup. Hamid ya ja ya tsaya daga bakin ƙofa yana kallon ta, ya ɗaura hannayensa akan ƙirji. "Ya jikin naki?" ya furta. Ta watsa mishi wani mayaudarin kallo na na warke. "Good, zan tafi ofis, da fatan komai normal." Domin ga dukkan alamu su take a round two. Bata tanka mishi ba, ta ajiye kofin ta saman beside drawer, ta miƙe ta nufi inda yake tsaye tamkar za ta shiga jikin shi, ta jingina da ƙofa. "Me yasa baka son mu kasance tare? Haba Hamid, sai ka ce kana tare da kaya da kaya. Wannan ra'ayinki ne kawai kika faɗa. Dan na yi aure hakan ba yana nufin dole sai na zauna gida ina ganin ki ba." Suhaima ta yi wani murmushin takaici kafin ta furta, "Aiko wannan daɗaɗɗiyar al'ada ce mai asali. Ba ma iyayenmu ba, tun akan kakanninmu gwamnati ta saba ba wa sababbin ma'aurata hutu na ɗan lokaci domin cin amarci. Me yasa kai ka sha bamban da kowa? Me yasa kake son nuna min cewa ni ban kai komai a wurinka ba?" Hamid ya girgiza kai. "Ban sha bamban da kowa ba, ra'ayina ne ya bambanta da na kowa. Kin ga, kada ki tsayar da ni sai na dawo." Da kallo kawai ta bi shi har ya ɓace wa ganinta. A jikinta ya ƙara yin sanyi da al'amarin Hamid. Lallai yau ta gamu da gamonta. Ta girgiza kai kawai ta juya ta koma cikin ɗakin baccinta ta kwanta, zuciyarta ya gama jagulewa. Bayan sallar isha ne ta kammala shirin baccinta don bata san lokacin dawowarsa ba. Gashi kuma yau ɗin bacci ne sosai a idanuwanta, don haka ɓangaren shi ta yi wa tsinke, ta yi kwanciyarta a saman lallausar gadon baccin nashi wanda ya sha shimfiɗun alfarma, ta kudundune cikin bargo abinta. Lokacin da Aminu ya dawo ya same ta, bai yi mamaki ba, don kuwa rashin kunyar yarinya ta wuce haka. Don haka ruwa kawai ya watsa wa jikin shi, ya sanya kayan baccin shi, ya raba gefen ta ya kwanta, ya juya mata ba, bai kuma sake bi ta kanta ba. Ko da suka tashi sallar asuba bai koma kan gadon ba, ya ƙyale ta ta koma baccinta ita ɗaya, don dama da ƙyar ya samu ya tayar da ita ta yi sallah. Tana faman yi mishi kunkuni da maganganu ƙasa-ƙasa. A natse ya kammala shirin ofis ɗin shi har ya fice ba tare da ya sani ba. Ai, ba tare da ta sani ba. Wannan ita ce rayuwar da ta ci gaba da kasancewa tsakanin Hamid da Suhaima. Tun tana yaudarar zuciyarta da sunan Hamid zai dawo hannunta ta juya shi kamar kwabo, har ta fitar da rai da samun hakan. Sai dai bata daina ƙoƙarin na ganin ta mallaki zuciyar shi ba. Gashi Allah ya jarabce ta da masifar san Hamid ɗin fiye da kima.
Duk da halin ko in kula da yake nuna mata, amma kullum zuciyar ta ƙara narkewa take da ƙaunarsa fiye da kima. Wani lokacin shi kan Hamid ɗin har tausayi take bashi, don ya fahimci irin wanda yake ji yadda yake ji akan Salma haka ita ma take ji a kansa. Gashi har yau shi bai ji ko da birbishin santa a zuciyarsa ba. Salmar nan dai ita ce makale a zuciyarsa har yanzu, kuma bai cire rai da zai same ta ba. Sai dai duk da hakan yakan ɗan danne zuciyarsa ko don babu daɗi ya shiga cikin al'amuran Haimar ko da na mintuna 10 ne na rana. Wannan kenan abin da yake haɗa su. To, ɓangaren Salma. Ɓangaren Salma kuwa, tunda nasihar da Jamila ta yi mata, sai ta tattara lamuranta gaba ɗaya ta miƙa wa Ubangiji, ta sanya addu'a a gaba, ta kuma mai da hankalinta akan karatunta. Cikin ikon Allah kuma ta ga alfanun hakan. Don kuwa ta samu nutsuwa duk da ba ta manta da Hamid ba, amma tunaninta da take yi a kansa bai hana ta watsa kwakwalwanta akan karatunta ba. A haka cikin ikon Allah har suka zana jarabawan shafe zangon karatu na biyu, wanda zai ba su damar shiga aji biyu, second semester, wannan karan Jamila ce ta riga ta tafiya gida, tunda ita babu waya a hannunta a wannan karon. A washe gari ta yi niyan tahowa ko da Mahmud bai zo ɗaukar ta ba, tana cikin haɗa kayanta aka aiko ta zo an zo ɗaukar ta, don haka ta fito da ƙaton akwatinta da kuma jikar kayan goyon da ta zuba wa kaya a baya. Tana tsaye a jikin motarsa yana hango ta tana faman ciki kiniya da akwati. Da sauri ya nufo ta ya karɓi akwatin hannun nata yana faɗar, "Raguwa. Ba nin kai miki." Salma ta yi dariya tana faɗa, "Allah ya Mahmud, da nauyi sosai." Da hannu ɗaya ya ɗauka ya yi gaba ya barta tana faman yarfa yatsun hannunta da nauyin akwatin yasa suka yi jawur. A banga ga farar fata har sun nuna. Da kanshi ya sa akwatin a bayan mota, tana ƙarasowa ya karɓi jikar kayan ya saka, ya buɗe mata gaban mota ta shiga. Sannan ya zagaya mazaunin direba ya shiga ya ja suka yi gaba. Tun da suka ɗauki hanya babu mai magana a cikinsu. Sanyayyar waƙa ce ke tashi a motar ta wata sabuwar mawaƙiyar ƙasar Amurka wadda ta yi wa saurayinta ɗan wasan ƙwallon ƙafa. Waƙar ta yi matuƙar ƙayatar da zuciyar Salma, don ko ƙwaƙwaran motsi ba ta iya yi ba, don da alama shi kanshi Mahmud ɗin da gayya ya saka mata waƙar. Ganin sun ɗauki hanyar sabon titin Kwaɗo ya sanya Salma ɗaga idanuwanta ta dubi Mahmud. "Ina kuma za mu je haka, ya Mahmud?" "Maiduguri," ya ba ta amsa ba tare da ya dube ta ba. Sai da Salma ta ji gabanta ya wani masifar faɗuwa, inda bakinta ke maimaita Maiduguri kuma. Juyowa ya kalle ta, suna haɗa ido ya mai da kallonsa a saman titi. "Za mu ƙarasa filin jirgi ne. Yau za mu isa cikin Maiduguri saboda jirgin mu zai tashi misalin ƙarfe 11 na rana. A yanzu haka akwai sauran mintuna 40 kenan. Zan mayar da ke gida yau saboda maganar aurenki da ta taso. Zan so a ce mahaifinki shi zai ba da aurenki da kanshi, saboda hakan ne kawai zai samar miki da kima da mutunci a idanuwan dangin wanda ke son ki. Da izinin Allah, da aurenki za ki koma makaranta a wannan karan. Ni kuma yau zan sauke nauyin da na ɗauka na riƙonki a hannuna. Sannan in baki damar ki na nema wa kanki abin da ya yi daidai da tsarin rayuwarki." Tun da ya soma maganganun nasa jikin Salma ya yi sanyi. Lokaci ɗaya ta nemi duk wata nutsuwa da ke tattare da ita ta rasa. Yau zai mayar da ita gida. Dama ashe akwai wannan rana, dama akwai ranar da za su sake ganin mahaifinta. Shin idan sun isa kowace irin tarba ce za su samu daga gare shi? Anya kuwa zai saurare su? Shin yaya za su kare da Hajiya Firdausi? Shin ya ma wai suka kare da maganar aurenta da Murtala? Anya kuwa idan ta koma ba ta sake maimaitawa kanta ramin maciji da ta daɗe da fita ba? Shin waye ma Mahmud ɗin ke faɗar yana santa? Daga ina kuma yake? Kuma me yasa bai zo da kanshi in har ya yi mata haka? Waɗannan duka tambayoyin ne da za ku ji amsoshinsu a cikin littafin ɗin in muka ci gaba da karantawa, wanda Antifati Hussaini El Ladan ta rubuta muku. Ni kuma Abubakar Sadiq namiji wan nake ci gaba da karanto muku shi. Tun da ya soma maganganun nasa jikin Salma ya yi la'asar, lokaci ɗaya ta nemi duk wata nutsuwa da ke tattare da ita ta rasa. Gaba ɗaya tambayoyin da yake yi mata ba ta da amsoshinsu. Don haka ta dafe fuska Ta zuba tagumi ba tare da ta iya ce ƙala ba. Har suka iso cikin filin jirgin, inda direban gidan ya yi Mahmud ɗin ya ɗauki motar da suka zo da ita ya koma gida. Su kuma suka shiga cikin jirgi kamar yadda aka yi wa kowa izini. A wuri ɗaya Mahmud ya zauna tare da Salma, don kuwa wannan ne karon farko da ta taɓa shiga cikin jirgin sama. Don haka tana raɓe a jikin shi har jirgi ya gama in jijjige jijjigen shi ya tashi zuwa sararin samaniya. Kamar yadda zuciyar Salma ta lula zuwa duniyar tunani irin yadda abubuwa ke ta kasancewa a rayuwarta. To ni ma haka nan na ɗan makale ta gefen cikin abun nan na jirgi ɗin, duk da dai ni ma wannan shine karo na ba adadi da na shiga jirgin sama ɗin tare da su karan kansu da nake bibiyan su domin labarin. In kuma kika min dariya, to ni dai ba ruwana. Bayan sun sauka filin jirgi na sauka da tashi na cikin garin Maiduguri, wani abokin Mahmud da ke cikin garin mai suna Salim ya zo da mota ya ɗauke su zuwa cikin unguwansu Salma ɗin. Ni kuma na lallaɓa na bi su a hankali. Tun da suka hawo hanyar gidan nasu, jikin Salma ya yi matuƙar yin sanyi, ta dafe kanta da hannuwa biyu, ta rasa abin da ke mata daɗi a duniyar, fargaba ce dankare a zuciyarta. Wace kwana za mu bi? Ta ji muryar Salim ina tambayar ta. Da ƙyar ta iya ciro kai ta mishi nuni da hannu inda ta ido huɗu da Mahmud, wanda ilahirin nutsuwar shi da tunanin shi suna kanta. Shi ma ya biye mata, duk ya zama wani kalar tausayi. Murmushin ƙarfin hali ne kawai ya sakar mishi tare da mayar da idanuwanta ta ci gaba da kallon hanya har suka ƙaraso ƙofar gidansu. Muryarta na rawa ta furta, "Ga gidan nan, mai brown ɗin gate." Salim ya rage gudun motar inda ya soma mai da kan motar tashi inda gidan yake. Gaba ɗaya zuciyar sama babu inda bai bugawa da tsananin tsoro tare da fargaba. Mahmud shine wanda ya fara fitowa daga motar, da kanshi ya buɗe wa Salma ƙofa. Ta lallaɓe zuciya ta fito inda idanuwanta ke kan gidan suya Suleiman, wanda ya sha gyara, ko kuma in ce aka buge aka mayar da shi ginin da ya yi daidai da na zamani. Aka kuma ɗora mishi bene, ga wasu fulawoyi masu ɗaukar hankali da ke zagaye da gidan. Salma, ki kwantar da hankalinki, ki shiga gidan da bismillah, insha Allah ina tabbatar miki da babu abin da zai faru sai alkhairi. Wuce ki shiga. Maganar ya Mahmud ta dawo da ita hayyacinta. Ba musu Salma ta soma cire kafa ta ɗoshi ƙofar shiga gidan nasu cike da matsananciyar fargaba. Ta daɗe a tsaye tana ƙwanƙwasa ƙofa kafin mai gadi ya fito, bata san shi ba, dan ba wanda ta tafi ta bari ba ne. Don haka sai ta matsa tare da tambayar, "Don Allah, ko masu gidan suna nan?" "Kamar wa kenan?" Mai gadin ya tambaye ta. "Hajiya Firdausi." Salma ta tsinci kanta da mai bashi amsar hakan. "Ta san da zuwanki ne?" "Eh, ta sani." Sai da ɗan yi jim kafin ya matsa ta shigo, ya ce, "Shigo." Salma ta sa kafa ta shiga cikin gidan, gabanta na ci gaba da faɗuwa. Tsabar fargaba tamkar za ta kife a ƙasa. Haka ta samu ta shiga cikin falon gidan da sallamata. Gabanta ya wata razananniyar faɗuwa idan ta yi sauka a kan mahaifin nata, wanda ke kishingiɗe saman doguwar kujera da jarida a hannun shi yana dubawa. Sallamar Salma ta sa shi wata irin razana, ya jefar da jaridar a razane yana kallon hanyar shigowarta. Ita ɗin ce ya gani a tsaye, a rikice take ko ina a jikin ta kyarma yake. Cikin matuƙar mamaki Daɗi ya cire farin medicated glass ɗin da ke sanya a cikin idanuwansa. "Salma, ke ce nake gani ko kuma mafarki nake yi? Shin ke ce a gabata, Salma?" Kasa magana ta yi illa ta durƙushe a ƙasa, kuka ne ya ƙwace mata mai tsanani. Daɗi ya rasa irin farin cikin da ya shiga lokacin. Da ƙyar ya ja ƙafafuwan shi yana ɗingisawa ya nufi inda take, ya duka ya ɗago ta. "Tashi tsaye, Salma, dama ashe zan sake ganin ki a rayuwa. Haba Salma, yanzu dama kina duniyan nan kika juya wa mahaifinki baya. Salma, mahaifinki ne, mahaifinki ne ni wanda na fi kowa ƙaunar ki. Me yasa kika kasa yi min uzuri a dukkanin abubuwa da ke faruwa, sai kika zaɓi ki guje ni? Kin san irin neman da na yi miki a duniyar nan kuwa?" Hawayen da ta gani kwance a cikin idanuwan mahaifin nata su suka ƙara karyatar da karya cikin zuciyarta. Ta ja jikinta zuwa jikin mahaifin nata, ta rungume shi, ta sake fashewa da wani sabon kukan. Shi kanshi kwalla ce ke biyo idanuwan nashi. Wata rayuwa ce ta dinga dawo mishi tamkar a faifayin bidiyo, rayuwar shi da Hajiya Bilkisu, wato mahaifiyar Salma. Lallai dole ya yi kwalla, dole ya zubar da hawaye. Ya rasa mace ta gari baiwar Allah irin matarsa. Shikenan yanzu shi da ita sai dai a Darussalam. Cikin kwalla ya ɗago da Salma daga jikin shi yana kallon tsabar idanuwanta. "Ke da wa kika dawo gida?" "Ni da wasu bayan Allah ne waɗanda suka riƙe ni a wurinsu." Daɗi ya sake ta. "Je ki shigo da su."
Bata yi magana ba, ta juya ta fice daga falon. A tsaitsaye ta same su a jikin motar Salim, da alama su ma ɗin jinin su a saman a kai yake. Salma ta dubi Mahmud, "Ku shigo daga cikin," ji Abba. Mahmud ya dubi Salim, "Mu je abokina." Salim ya sa ki ya kulle motar, sannan suka nufi cikin gidan a tare. Daga bakin ƙofar falon Abban ya fara tarar su cikin matuƙar farin ciki da nuna godiyar shi gare su. Suka nufi cikin falon a tare. A ƙasa suka yi masauki har sai da Abban Salma ya matsa musu. Sannan suka zazzauna saman manyan ledar kushin ɗin da ke zagaye a falon. Abba ya dubi Salma, "Je ki kicin ki ɗebo firis. Eh, ki je ki." Ayyo Allah. Abin da ya bani dariya, wai zan ce a ɗebo kayan firish, na ce a ɗebo firizan gaba ɗaya. To firij ɗin guda nawa ne haka za a ɗauko a kawo? To, je ki ɗebo musu lemuka, akwai kek da soyayyen nama ki haɗo muku kafin direba ya je ya yi muku take away. Kukuna ya riga ya tafi gida sai in kukuna ya riga da ya tafi gida sai kuma gobe. Daga Mahmud har Salim ɗin sun so su hana, amma Abban ya ce ba su isa ba. Don haka Salma ta tafi ta ɗebo musu kamar yadda Abban ya buƙata. Bayan ta dawo ne ta ajiye musu lemuka da plate ɗin da ta cika da soyayyen naman kajin. Sannan ta koma jikin kujera ta zauna tana kallon Abban, jikinta a sanye ta soma faɗar, "Abba, ina ya Fawas ne? Ko bai dawo daga training ɗin ba?" "Ya dawo kusan watanni 5 da suka wuce, yanzu haka ya fara aiki, yana can gaɓar saukar jiragen ruwa da ke Legas. Salma, Fawaz ya fi kowa shiga tashin hankalin ɓatanki, yanzu haka har na sanar da shi, ya ce in kun shigo na kira shi. Na san dai duk rintsi jibi zuwa gata ya iso, zai iso garin nan." Wani irin farin ciki ne ya ratsa zuciyar Salma wanda rabon da ta ji irinsa tun kafin rasuwar mahaifiyarta. "Abba, Hajiya Firdausi fa?" Salma ta yi mishi tambayar cikin zakuwa son ta ji ita kuma a halin ya take a yanzu. Jikin shi a sanye ya dube ta kafin ya mayar da ƙwayoyin idanuwan shi saman kafet ɗin da ke shimfiɗe a tsakiyar falon. Muryar shi a ɗan dusashe ya suma faɗar, "Salma, Firdausi tana asibiti yanzu haka, ina sa ran sallamanta gobe ko jibi." "Me ya same ta, Abba?" Tamkar bai ji abin da ta faɗa ba. Ya sadda kanshi ƙasa, ya kwashe tsawon wasu daƙiƙu tamkar mai nazarin wani abu. Sannan ya ɗago lokaci ɗaya, idanuwan shi sun ida rikicewa, sun yi jajawur, muryar shi har sarƙewa take a wurin faɗar, "Salma, Firdausi ta jefa rayuwarta a cikin mummunan hali da baki taɓa tsammani ba. Tun bayan barin ki gidan nan sai da al'amura suka ida rikicewa bayan Murtala yayanta ya samu labarin kin gudu, ya zo har gida ya ƙare mana zagin cin mutunci a gabanta. Sannan tana kallo bata tsawatar mishi ba. Na ja haushin da zafin abin da yaron ya zo ya mini, amma babu yadda na iya. Haka na yi haƙuri na lallashi kaina na tafi na ci gaba da jinyar zafin abu biyu, wato na guduwarki da na cin mutuncin da Murtala ya mini. Ba a fi wata guda da faruwar al'amarin ba sai kuma wani sabon tsarin zama ya dawo a gidan nan, wato na nemi matsayina na namiji na rasa a gidan nan. Ban san yadda aka yi ba sai dai na wayi gari da masifar tsoron Hajiya Firdausi. Ban iya sanya ta ba, ban iya hana ta ba, sai yadda ta yi da ni. Duk abin da ta ga dama shi take yi a cikin gidan nan, ban isa in ce ƙala ba. Ina kallo babu yadda na iya, ba dan kuma ban jin zafin abin da ke faruwa ba, sai dan ban da yadda zan yi. Da wannan ne suka samu damar mayar da gidan nan tamkar gidan bariki. Duk lokacin da Firdausi ta so za ta sa kafa ta fice, motoci kala-kala haka za su zan iske an yi fakin da ta fi abin da ya fi ɗauke min hankali. Za ta fito a lokacin da ta ga dama, za ta fita, hakanan za ta dawo lokacin da ta ga dama. Haka ban san inda suke zuwa ba. Samira ƙanwata kuwa mayar da gidan nan dandalin tara samari da jawarawanta ta yi. Wasu lokutan haka zan ritsa su a falo suna aikata masha'ar su, sai dai in wuce dan ban san ta cewa ba. Mutanen unguwa da suka ga abun yaƙi ci yaƙi cinyewa sai da suka kira ni aka yi min magana, amma ban da abun cewa illa na ba su haƙuri. Ko da na dawo gidan sai da na yi ta maza sannan na karkace na yi ma Firdausi magana. Ranar sai da na gane na yi babban kuskure don wulaƙanci da baƙaƙen maganganu har ma da zagi. Ranar babu wanda ban gani ba, har sai da na gwammace da ma mutuwa na yi kafin wannan rana na huta. Daga lokacin kuma ban sake samun ƙwarin gwiwar yin wani maganar ba.
Duk wanda ya kalle ni ya san ina cikin mawuyacin hali. Duk na bi na rame, na fita hayyaci na, ban da wani kuzari ko katabus. Idan alwashi suka yi a kaina sai sun cika shi. Idan na ciwo albashina na kwaso, haka zan zo in ajiye mata, sai dan abun da ta ga damar tsinkalo min. Dan shi zan je in dinga juyawa. Sai gashi cikin ɗan ƙanƙanin lokaci bashin jama'a ya taru ya haye kaina. Duk wasu manyan ƙaddarori na Firdausi ta rinka bin su da gudu-gudu da guda-guda tana sayarwa, har sai da ta kasance ban da sauran wata ƙadara da ta wuce ta gidan nan. Kwatsam rannan Fawas ya dawo, halin da ya iski gidan nan sai da ya kai kuka, har ya kwanta jinya. Abu 10 da 20 suka taru suka yi mishi yawa. Ga mutuwar mahaifiyarki, ga guduwarki, ga kuma gida ya koma tamkar matattalar 'yan iska. Sai da ya yi sati guda a kwance asibiti sannan aka sallame shi. Yana dawowa ya tattara ya tafi wurin aikin shi. Bai yi sati da tafiya ba ciwo ya kama Firdausi, ba ji ba gani, abu ya ta'azzara, kullum ciwo sai ƙara yi gaba yake. Ta ƙi yarda kuma a kai ta asibiti har sai da abu ya ci ƙarfinta sannan suka kwashe ta zuwa asibiti. A lokacin ne likitoci suka tabbatar mana tana ɗauke da ciwon nan mai karya garkuwar jiki, wato HIV. A lokacin nan har su ma sai da ni saboda firgici da razana. Bayan na farfaɗo ne na saka likita ya auna ni. Abun tashin hankali, Salma, ni ma na kamu da ƙwayar cutar HIV ɗin. Abba ya ɗan sassauta da bayar da labari saboda wani irin baƙin cikin da ke taso masa tamkar yanzu ne abun ke faruwa. Salma kuwa tun da ya furta ya kamu da cutar da ta sadda kanta ƙasa cikin matuƙar kiɗima da ruɗani. Ba ta sake ɗagowa ba, a hankali sautin kukanta ke fita a cikin falon. Lallai Hajiya Firdausi ta gama cutar da rayuwar shi, ta tarwatsa musu gida, ta lalata rayuwar da suka taso ciki shekara da shekaru. Hatta Mahmud da Salim sai da suka ji hankalinsu ya tashi. Abba ya haɗe halin da yake ciki, ya ci gaba da faɗar. Lokacin da likita ya tabbatar mini na kamu da wannan cutar, na shiga cikin matsanancin tashin hankali, amma da likita ya zaunar da ni ya bani haƙuri tare da shawarwari da misalin mutane masu irin ciwo na waɗanda suke rayuwa lami lafiya saboda sun tsare shan magani. Hakan ya sa na haƙura, na fawwala wa Allah lamurana, na ci gaba da rayuwa ta lafiya, ina kuma jin daɗin ta haka. Ita kuma Hajiya Firdausi na sake ta. Bayan wani lokaci ne likitan da nake karɓar magani a wurin shi ya bani shawara in mayar da Firdausi ɗakinta saboda ta shiga cikin ƙaƙanin ƙayin rayuwa. ‘Yan uwanta da iyayenta sun guje ta, sun kore ta daga gidansu saboda ciwon jikinta ya yi zafi. Ta bi ta fige ta lalace, ga ƙuraje da yake daddaɓe da jikinta, kullum wasu ƙara fesowa suke. Ga ‘yan uwanta sun guje ta kasancewar hajiyarsu ta rasu, su kuma sai suka sai da gidan gadonsu. Samira ta kama gabanta. Da farko da ta koma gidan Murtala wanda ya aure a kwanaki, amma zaman bai yiwu ba, ya kore ta. Tana nan tana tangarariya a gari ni da zama da Firdausi, amma ba zan gaza ba. Duk wani taimako da take buƙata zan iya, amma ba zan aure ta ba. Satin da ya wuce ciwon ya rikice aka ba ta gado a asibiti, wai jininta ya hau, yanzu haka tana can kwance ba a sallan mota ba. Abba ya matse yar wata guntuwar ƙwalla da ta zubo mishi tana ci gaba da faɗar. Salma, duk abin da ya faru da ni na san har da alhakinku da na mahaifiyarku da na ɗauka, amma na gode wa Allah da ya dawo mini da ke ina raye, don na samu na nemi gafarar ki kafin na je lahira na iske fushin Ubangiji. Salma, na shiga haƙƙinku, na cutar da ku, na cutar da mahaifiyarku, matar da ta taɓa ban taɓa tunanin zan cutar da ita ba. Ba ta son abin da zai cutar da rayuwata, ba ta son abin da zai tozarta ni, ba ta son abin da zai tarwatsa min gida. Shin ta yaya ma Allah zai ƙyale ni? Yaya za a yi Ubangiji ya bar ni da wannan haƙoƙin da na ɗauka a saman kaina? Cikin kuka Salma ta katse shi. Abba, ka daina maganganun nan don Allah. Ni dai wallahi ban riƙe ka a zuciyata ba har ga Allah. Duk abin da ka yi min ban taɓa gushewa ba face na yafe maka duniya da lahira, don kuwa da yaƙinin cewa ba yin ka ba ne. Haka ma momi na tabbatar ita ma ta yafe maka Abba. Ya sa ɗan yatsansa ya ɗauke ƙwalla da ta tarar masa a ƙwarin idanuwansa, sannan ya ɗoro da faɗar. Na gode sosai Salma, Allah Ubangiji ya miki albarka. Amin Abba. Salma ta amsa mishi sannan ta ɗora da faɗar. Wannan da kace da kake gani Abba, sunansa Mahmud, shine wanda ya ɗauki nauyin rayuwata a lokacin da na bar gidan nan.
Daga nan ta soma bashi labarin barin ta gida tun daga farko har ƙarshe. Ba ƙaramin farin ciki Abba yi ba, inda ya ɗora da faɗar, "Wallahi tallahi Salma, tun lokacin da aka ce ta saka ƙafa ta gudu, na shiga cikin matsanancin tashin hankali. A lokacin inda za ta jiyo ta dawo, to da tabbas zan fasa maganar auren, don kuwa bayan ta tafi babu irin cigiyar da ban yi a kanta ba. Da farko da na yi zargin tare da Suleiman kika gudu, dan bayan an dawo har sai da na yi mishi barazanar ɗaure shi idan bai damin da ke ba, amma ya yi mara rantsuwar bai san inda kike ba. A dole na haƙura, amma kullum cikin addu'a Allah ya bayyana mini da ke a wani ko a wani hali kike. Ban taɓa gajiya ba, sai gashi yau Allah ya cika mini burina, ya bayyana mini ke a kyakkyawan yanayi. Wallahi ko yau Allah ya ɗauki rayuwata, ta kammala." Daga Salim ɗin har Mahmud babu wanda bai ji tausayin bayan Allah nan ba. Ana kiran sallar magariba suka tafi domin ba da farali. Salma kuma ta nufi ɓangaren ta na da. Abin mamaki, komai yana nan yadda ta tafi ta bar shi, babu abin da aka taɓa, babu wanda aka sake. Salma ta faɗa saman tsohon gadonta ta kankame filanta, hoton wata rayuwa a can baya ta rinka dawo mata. A lokacin da Momi na rayu da lokacin da Hajiya Firdausi ta taso ta saka ta a gaba. Bata ankara ba sai dai ta jiyo ana sallame sallah a masallaci. Don haka ta zabura ta miƙe a guje ta faɗa toilet ɗin da duk yadda ta sha ƙura ta ɗauro alwala ta fito ba tare da ta ɓata lokaci ba ta yi shirin ba da farali. Misalin ƙarfe 9 Mahmud ya dawo gidan tare da Salim. Kyauta sosai Daɗi ya musu, duk da sun ƙi karɓa sai da ya tilasta musu. Sannan ya sa aka kira mahaifin Mahmud ɗin, ya yi mishi godiya sosai kuma ya alƙawarin zai zo da kanshi har Katsina ya ƙara yin godiya. A harabar gidan Mahmud ya dubi Salma wadda ke jingine jikin motar Salim tana wasa da bakin gyalenta. Ya daɗe yana ƙare mata kallo, ita kanta tana ji a jikinta kallon ƙwarilla yake mata, don haka ta ƙi yarda ta ɗago ballantana sa haɗa ido. "Salma, yau dai Allah ya yi gaki a cikin gidanku a gaban mahaifinki cikin mutunci da aminci. Yau kam ina ji a jikina komai nawa ya kammala, burin da na daɗe da shi a zuciyata yau ya cika, don kuwa na sanar da soyayyar uba da ya wadda ta yanke. Don haka a yanzu ban da sauran burin da ya wuce na samun zuciyarki. Na san abun da kamar wuya a wani ɓangaren kuma zan iya cewa kamar ba zai yiwu ba, amma koma me kenan Salma, zaɓi yana a gare ki, ba zan tauye ki ba, ba zan miki tilas ba. Da ƙoƙon bara na zo gare ki, in har na cancanta to zan so ki kasance mutum, in kasance mutum na farko da zaki ba wa damar kasancewa uban ƴaƴanki. Kada ki dubi wani abu can daban Salma, tun da har Allah bai haramta ba, sai kamata ki yarda da batun mayar da halak haram. Na roƙe ki." Tun da ya soma maganganunsa zuciyar Salma ta soma yawo. Lallai Mahmud bai yi wa kanshi adalci ba da har yake tunanin cewa za ta iya cin amanar Safina. Shin wai ma ina tsantsar soyayya da ƙaunar da ke tsakanin shi da matarsa? Me yasa su maza idan suka sa kansu abu sai idon su ya rufe har su kasa kau da kai da abun da bai zamo farilla ba a rayuwa? Me yasa wasu mazan babu ruwansu da damuwar da kowa sai tasu? Me yasa ba duka maza ba, ba duka maza ne ke damuwa da farin cikin matansu ba, ba duka maza ne ke lura da damuwar da matansu za su shiga ba, ba duka maza ne ke lura da yanayin da matansu za su shiga ba. In dai nasu farin cikin zai wakana, to fine. Shin ko su ba su san ana barin halak ko dan kunya ba? Tabbas ba da ita za a wannan ainihin cin amanar ba. Ai idan ma har ta yadda ta aikata, sai duniya ta zage ta, wataƙila ma daga kanta mata sun daina yarda da taimakon ‘yan uwanta mata. Tamkar ya san ainihin tunanin da take yi, ya ƙulla zaren zancen ta faɗar, "Salma, kada ki dubi abin da ke tsakaninki da Safina, aurena da ke ba zai taɓa yanke zumunci da ke tsakaninku ba, illa ma ya ƙara haɗe shi. Duk yadda baki zato ba, Safina tana da sauƙin kai, kuma tana da sauƙin fahimtar al'amura. Ina mai tabbatar miki ba za ta riƙe ki da komai ba sai alkhairi." Zuciyar Salma a jagule ta soma girgiza mishi kai. Ba za a yi haka da ni ba ya Mahmud. Anti Safina ta yi mini dukkan alkhairi, ba zan saka mata da wannan butulcin ba. Haƙurinta da ƙawaicinta ba zai zamo tsananin tsarin da zan taka in ƙurewa zuciyarta ba. Ko kaɗan ba ta cancanci haka daga gare ni ba. Na roƙe ka, kai ma ka daina maimaita hakan, ba a gabana ba, a gaban kowaye, don kaucewa abun Da zai fallasa maganar zai janyo na roƙe ka, na roƙe ka don Allah ya Mahmud, kada ka yi abun nan ya fito idon duniya su sani. Mahmud ya kaɗa kai. Salma, ban fara son ki dan idan kin ji tsoron wani abu na daina ba. Duk duniyar nan mutum ɗaya ne ya so ya tilasta ni in sadaukar mishi da soyayyar ki, wato Hamid. Kuma tun da har Allah bai kaddara hakan ba, ban tunanin ruwa ko iska sun isa su sa in haƙura. Ki je ki tunani, na baki nan da sati guda ki gama yanke hukunci, zan dawo in ji sakamako. Duk abin da ake ciki, so nake cikin sati 3 a yi maganar auren mu a gama. Ga wayarki, za mu ci gaba da magana kafin in dawo, sai mun gaisa. Bai jira abin da za ta ce ba, ya juya ya shiga mota. Salim da ke tsaye tun ɗazun yana sauraron su ya murmushi tare da faɗar, Salma, dan Allah kada ki ƙi abokina, wallahi yana son ki, kuma ki fahimci wani abu, idan kika ƙi shi kin yi mishi butulci, haka idan kika aure shi kin yi wa matar shi butulci. Dole a cikin biyu za a yi gudu, za a yi guda. Don haka ki zauna ki tunani sosai kafin ki yanke hukunci. Kasa magana Salma ta yi saboda wani irin abu da ya yi mata tsaye a zuciya. Shin ya ma za a yi yanzu? Bata ansa, bata da amsa kamar yadda bata da mai shawara. Don haka ta juya ta koma cikin gida. Tun da ta koma gida suka dasa hira da abban nata, ba ita ta samu lafiya ta kwanta ba sai ƙarfe 1 saura. Don haka bata samu farkawa da wuri ba, tun bayan da ta yi sallar asuba ta koma sai 11 da mintuna ta farka. Babu abin da ta fara da shi sai da gyaran gashin nata. Ta kakkaɓe komai, ta shafe ko ina bayan ta gama gyaran kanta. Ya ɗauki saiti tana ta tafiya ta gyara toilet ɗinta, ta wanke shi, sannan ta watso ruwa ta tafi ta fito ta yi sallan azahar. Daga nan ta shirya cikin wani yadin material mai rawa rawa wanda aka yi wa ɗinkin riga da siket. ‘Yar kwalliyar da ta yi simple ce, ba mai hayaniya ba, amma fa duk da haka ta yi kyau ba kaɗan ba. Tana fitowa falon ƙasa ta samu Abba yana karyawa, sai da ta durƙusa ta gaishe shi cike da kulawa yake amsa mata, fuskar shi cikin fara'a. Tana fitowa falon ƙasa ta samu Abba yana karyawa, sai da ta durƙusa har ƙasa ta gaishe shi cike da kulawa yake amsa mata, fuskar shi cike da fara'a. Salma ta nemi wuri ta zauna inda Abban yi wa yaron da ke yi mishi aikace-aikace izinin ya haɗo mata abun karyawa. Tana cikin karyawa ne take tambayar Abban, wai Abba, ina Suleiman ne? Naga an gyara gidansu kamar ba shi ba. Abba ya ce, Allah sarki, ai baki fi wata 2 da tafiya ba, Allah yi wa mahaifiyar shi rasuwa, shine ma ya buge gidan ya gyara shi, ko wata bai yi da yin aure ba. In ma kin gama ya kamata ki je ku gaisa, na san bai san kin zo ba dan ba ku haɗu ba. To bari a yi la'asar sai in shiga. Abba Salma ta yi magana jikinta a sanye, gaba ɗaya jikinta ya yi wani week. Kamar yadda ta faɗa, ana gama idar da sallah ta gyara fuskar ta da hoda, ta zura flashu takalminta ta fice zuwa gidan. Zuciyarta cike da zaƙuwa ta ga yadda ta koma a yanzu. Wataƙila ma ya yi aurensa ya manta da iskan da ya ɗebo ta a yanzu. Ta yi sa'a ƙofar gidan a buɗe take, ga kuma sabuwar mota a zaune 406 ƙirar da alama tashi ce ya ajiye. Wataƙila ma bai jima da dawowa daga wurin aiki ba. Salma ta sa ƙafa cikin gidan ba tare da sallamarta akan batan bakinta, inda lokaci guda idanuwanta ke faman juye-juye a dukkanin ɓangarorin gidan. Lalle gidan ya matuƙar burge ta. Ba wani babba bane, amma ya tsaru irin yadda ya kamata, kuma an kashe naira wurin ƙawata shi. Kamar yadda idonta ya gane mata, sashin gidan ne a ƙasa, sai na amarya a ƙasa. Amma duk da haka sai da ta ƙara yin wata sallamar. Kamar ba a so ba ta juyo sautin wata zazzaƙiyar murya tana amsa mata sallamar. Don haka ita ma sai ta juya ta dinga ta tsaya, sai da ta kwashe kusan mintuna 5 a tsaye kafin ta mai da kallonta ga matar. Yarinya ce wadda bata wuce shekaru 20 ba a duniya, siririya fara doguwa, tana sanye da riga da siket English West, babu kallabi a kanta duk da babu abun, amma gashin ya sha gyara an kulle shi da ribon.
Kyakkyawa ce sosai, ma'abociyar fara'a da murmushi. Amma fa babu abun. Cikin mutuntawa suka gaisa da Salma, inda ta yi mata izinin su hau zama su zuwa shashin ta. Karfa ku tambaye ni abun, domin na ga gaba ɗaya kowa bakinta na motsi kamar za ta yi magana. Babu musu Salma ta bi bayan ta suka haye matattakalar beni wanda ya sadawa da wani madaidaicin falo wanda aka ƙawata da kayan alatu na more rayuwar duniya. A saman lafiyayyun kujeru da ke zube a falon aka yi wa Salma masauki. Cikin lokaci kuma aka cika gabanta da cin kayan abinci daban-daban, nakiya da alkaki tare da kwalbar ruwa Nestle da kwalin lemo exotic. Salma ta yaba da karramawar matar a gare ta, don haka sai da ta sha ruwan kaɗan kafin ta tambaye ta ko mai gidan na nan. Murmushi ta yi tare da faɗar yana ciki, da yake bai daɗe da dawowa daga wurin aiki ba ma, bari a yi mishi magana. Salma ta kaɗa kai alamar amsawa, waya ta sa tana kiran shi, inda Salma kuma ta mayar da hankalinta akan allon talabijin ɗin da aka kafe a tsakiyar bangon ɗakin. Wani fim ɗin Indiya ne fassarar Hausa aka sako a tashar Arewa 24. Ta natsu sosai akan kallon fim ɗin, don haka ko kaɗan bata san lokacin da ya shigo falon ba, sai dai ta ji an kira sunanta da ƙarfin gaske, har sai da ta razana ta juyo a tsorace don ganin mai wannan aikin. Suleiman ne tsaye a gabanta, da alama ganin nata ba ƙaramin razana shi ba. Lokaci ɗaya Salma ta rinka ƙare mishi kallo, ya ƙara ƙiba da kyau, ya wani murjewa tamkar baya Suleiman ɗin da ta sani ba. Ya wani rikide ya koma kalar madara, ko da yake dama can Suleiman ɗin ɗan gayu ne. Zuciyar Salma ta amsa a daidai lokacin da ya durkushe a gabanta yana kallon tsabar idanuwanta. Salma, wai dama kina raye cikin duniyar nan? Yanzu Salma kina raye kika juya wa kowa baya kika tafi inda babu wani wanda malukin da ya isa ya ji labarin ki. Haba Salma, ai komai yayi zafi maganin shi Allah ne. Ko da wasa ban taɓa tunanin zaki iya irin haka ba ba tare da kin waigo gida ba. Ko da ni da na tafi Salma da ƙyar na ƙulla sati ɗaya na dawo don in ji halin da kike ciki. Haba Salma, kin san irin halin da kika jefa Abba da Fawas kuwa? Salma ta yi wani murmushi ƙarfin hali tare da faɗar duk halin da na jefa su bai kai wanda ni na samu kaina a ciki ba. Ya Suleiman, dole zan tafi, idan ban tafi ba zuciyata za ta iya tarwatsewa in mutu. Ka tuna fa ya Suleiman, na rasa momi. Abba ya juya mini baya, ya Fawas kuma ya yi mana nisa. Kai kuma da nake rabawa a jikinka in samu sassauci an raba mu. Shin in na zauna ta yaya za a yi in iya rayuwa? Wallahi ni ma ba dan na so ba na tashi na tafi. Kawai sai dan babu yadda zan yi ne, saboda ina kuka haka na bar garin nan. Bayan na zo gidanku hajiyarku ta tabbatar mini ka tafi ba za ka kuma sake dawowa ba. Daga nan shi ta ɗauko labarin tun daga farko. Salma ta bashi labarin tafiyarta har zuwa yanzu. Lallai ya tausaya mata, ba shi kaɗai ba, hatta matarsa sai da rayuwar Salma ta bata tausayi. Suleiman ya yi tagumi yana faɗar Allah ya sarki Salma, kin sha wuya, Ubangiji ya sa iyakar wahalar kenan. Ya ɗan yi jim shiru kafin ya ɗaga kai ya dubi matarsa. Sakina, wannan ita ce Salmar da na baki labarin ta tun kafin aurenmu. Murmushi ta yi tare da faɗar, ai na gane ta tun da ta shigo jikina ya bani ita ce. Ko ba hotonta ba ne wancan na jikin bango? Salma ta yi saurin kallon inda ta yi mishi nuni. Ai ko hoton nata ne a girke a jikin bango. Idan bata manta ba, hoton da ya taɓa ɗaukar ta ne a wayarsa ranar sallah bayan sun dawo daga wurin idi. Ta yi matuƙar kyau a hoton nan, tana sanye da baƙar jallabiya, tana ta naɗa gyalen rigar irin naɗin nan na Larabawa da suke yi. Ta yi matuƙar kyau, musamman ma dariyar da ta yi a hoton, har wushiriyarta sai da ta fito, ga kuma dimple a gefe da gefen kumatunta wanda ya lotsa ya kyau. Hancin nan nata ya karya tamkar zai da hawa. Ita kanta ta san ta yi kyau ba na wasa ba lokacin da hoton ya fito ya abin nan nata. Suleiman ya murmushi, lalle yarinya ashe kina abin nan. Sai kuma ya miƙe daga gaban Salmar inda bakin shi ke faɗar, me za ki ci ne kanwata a haɗo miki? Salma ta girgiza kai, wallahi a ƙoshe nake, na gode ƙwarai. Suleiman ya harare ta, wallahi baki isa ba ke Sakina, taso haɗo mata duk abin da kika ga ya dace a yau gidan nan zaki wuni man. Babu yadda Salma ta iya don sun riga sun haɗe mata kai da matarsa, dole ta haƙura inda Sakina ta taho mata makaroni mai romo ta abun nan na ta ji daɗin girkin, musamman ma stockfish ɗin da aka yi amfani da shi wurin girkin ya ƙara fitowa da ƙamshin abincin sosai.
Domin nema abinci mai kamshi yana abun nan nawa, ko ban ci ba ina abun nan. Ba Salma ba, ba Salma ne ta samu baro gidan nan ba sai bayan sallar magariba, shi ma sai da ta yi da gaske Suleiman ya ƙyale ta ta taho, don ta lura tun matar shi tana ƙauyaci har sai da abin fa ya kai ta bango ta canza fuska. Amma shi ko a jikin shi ji yake tamkar ya haɗe Salma ɗin don ɗauki da farin cikin ganinta. Tana isa gida kuma ta iske yanayin sabon farin ciki, wato na zuwan ya Fawaz. Ai bata san lokacin da ta yi wata tsuwa ba, ta watsar da kayan su da Suleiman ya sa ta yo guzuri, ta kwasa da gudu ta ƙadaddame Fawaz ɗin wanda ke ƙoƙarin ciro lemu a firij ɗin falon. Cikin matuƙar mamakin sa ya ɓamɓare ta daga jikinsa, so yake ya ƙare mata kallo, ita ɗin ce koko dai mai kamata ce. Kukan da ta fashe mishi da shi ne ya sa shi saurin mayar da ita jikinsa, ya rungume ta tsam tare da bubbuga bayanta a hankali. Ƙwalla ke saukowa daga cikin idanuwan shi tana ɗiga saman kanta. Tausayinsu ya kama ta. Haka ni ma tausayinsu ya bala'in kama ni, musamman ma da na tuno da lokacin da mahaifiyarsu tana raye. Kai Allah sarki rayuwa, gashi yanzu ta tafi ta bar su sai dai su kaɗai. Da ma haka rayuwa take. Sun kwashe kusa da fiyan tsawon mintuna 10 a haka kafin Fawaz ya yi ƙarfin hali ya sa hannu ya goge hawayen fuskar tashi, sannan ya zame ta daga jikin shi. Muryar shi na sarƙewa ya soma faɗar, Salma, na tausaya miki, na yi kukan rashin ki. Gashi yanzu mahaifiyarsu ta tafi ta bar su su kaɗai. Dama haka rayuwa take. Sun kwashe fiye da tsawon minti 10 haka kafin Fawaz ya yi ƙarfin hannu ya sanya ya goge hawayen fuskar shi, sannan ya zame ta daga jikin shi. Muryarsa na sarƙewa ya soma faɗar, Salma, na tausaya miki, na yi kukan rashin ki har idanuwa na suka kankance. Abba ya gaya mini irin ƙalubale da kika fuskanta. Na tausaya miki Salma, ba kaɗan ba. Hannu ta sa tana goge hawayen fuskarta inda bakinta ke karkarwa kamar ta fara faɗa, na yi kukan rashin ka har na gaji. Shikenan babu rabon da za ka gana da momi. Haka Allah ya nufa Salma. Mu je mu zauna ki bani labarin rayuwarki da ke bayan rasuwar momi da kuma wadda kika kai a Katsina. Yana riƙe da hannunta har suka isa saman kujerun falon suka zauna, inda Salma ta rinka bashi labarin tun daga farko har ƙarshe, tamkar Fawaz zai haɗiye zuciya ya mutu don baƙin cikin irin abubuwa da suka rinka faruwa. Cikin ƙunar zuciya ya suma faɗar, wallahi na rantse miki da Allah, idan yau aka sallamo da Firdausi daga asibiti sai na ɗaure ta, don ta wargaza mana rayuwa, ta yi kaca-kaca da farin cikinmu. Ta yi kace-kace da farin cikin gidanmu, ta kuma raba mu da mahaifiyarmu. Lallai ba zan ƙyale ta ba. Salma ta girgiza kai, a'a yaya Fawaz, mu ƙyale ta da Allah, shine kaɗai maganinta, shine kuma ya san yadda zai yi da ita. Ai ko haka Allah ya barta ya ishe ta. Fawaz ya dafe kai yana faman cije leɓe, lallai idan har haka ƙarin aure yake, to shi kuwa ba zai taɓa yin mata sama da ɗaya ba. Insha Allah haka zai zauna a rayuwarsa, daga shi sai matar da ya aura. Ganin irin halin da yaron nata ya shiga ya sanya ta danne ta ta damuwa, ta ɗora hannunta saman bayan shi inda bakinta ke faɗar, wai baka bani labarin madam ba, ko kana nufin kai baka da aure ne? Fawaz ya ɗago ya dube ta da jajayen idanuwansa, yaushe zan iya kula wasu ‘'yan mata balle har in yi aure bayan na rasa momi na rasa ki? Salma, ba za ki gane ba ne, amma na yi miki rantsuwa da Allah, tun lokacin da na dawo ban same ku ba, ban sake yin wata walwala ba. Ke ko dariya zan iya ƙirga miki so nawa na yi. Salma ta girgiza kai, Allah sarki dan uwana, Allah ya baka haƙuri, Allah kuma ya baka mace ta gari. Murmushi yayi tare da faɗar, amin yar ƙanwata. Daga nan kuma suka shiga labarin aikin Fawaz da irin horon da ake musu wurin aiki. A nan Abba ya zo ya iske su, aka ci gaba da hirar da shi. Duk wanda ya kalli wannan iyalin ya san sun yi kewar juna matuƙa, kuma zai tabbatar akwai cikakkiyar ƙauna da soyayya mai ƙarfi a wurin yadda ya kalla suke mu'amala. Yau ma sai da 12 na dare ta wuce kana ya tafi domin ya kwanta, ita ma ta koma. Yau kan zuciyar Salma cike take da tarin cikin ganin ɗan uwanta na farin ciki, inda wani gefe daban kuma zuciyar ta take cike da kewar mahaifiyarsu. Haka ta dinka tunani kala-kala har Allah ya taimake ta bacci ɓarawo ya sace ta. Cikin kwana 3 Salma ta zama 'yar gida a gidan nasu. Ba rayuwarta ita da ɗan uwanta da mahaifinta gwanin burgewa. Lokuta da dama takan hana kuku yin girki. Ita da kanta take shiga kicin ɗin ta shirya musu abin da ta san za ɗan uwan nata Da mahaifin nata suke so. Zamanta a gidan cikin jin daɗi da walwala tamkar bata taɓa fuskantar wata rayuwa ta kunci ba a can baya. Ɓangaren Suleiman shi ma kullum sai ya shigo musu hira, sai ya kwashe fiye da awa 3 a gidan ana maida yadda aka yi da shi, duk yadda ita ta bata ƙara komawa gidan nashi ba tun zuwanta na farko saboda gudun abun da zai iya biyo baya. Ɓangaren ya Mamun ma shi ma yana yawan kiranta a waya su gaisa sosai. Bai sake yi mata maganar da ta shafi aure ba, amma sukan kwashe tsawon awanni suna waya ba tare da ya ƙosa ba. Haka ma Anti Safina kullum sai ta kira ta, babu wanda bata gaisa da shi a gidan ba tun daga Abba har Fawas da ya Suleiman. Lallai Salma ta ƙara yadda tarayyarta da Safina ta wuce duk wani tunanin mai tunani. Tana ji a zuciyarta sun riga sun zama har illa ma sha Allah in Allah ya yarda. Dole kuma ta yi kamar tana yi don ganin bata bari Mahmud ya tsinka igiyar zumunci da ke tsakaninsu ba. Kamar yadda Mahmud ɗin yake faɗa zai dawo sati mai zuwa, hakan ce ta kasance. Don tun cikin dare ya sanar da ita insha Allahu jirgin ƙarfe 9 zai biyo. Bayan da Salma ta iya dole ta amsa mishi da Allah ya kawo ka lafiya. Amma a zuciyarta tana fargaban zuwan nashi don ta san rigima ce ciki fal da wannan zuwan nashi. Sai dai duk da haka bai hana washe gari ta shirya wa zuwan nashi ba. Girki na musamman ta shirya mishi kala kusan 4 tare da kaloluwan lemuka 2 irin wanda ta san ya fi so. Karfe 11 ya iso gidan nasu, ita da kanta ta tafi don shigo da shi. Ba wata kwalliya ba ce ta yi, doguwar riga ce ta saka ta boiled brown wanda aka yi wa ɗinkin Buba. Ta ɗora ƙaramin baƙin gyale a kanta, ba ta shafa komai a fuskarta ba illa farar hoda da ta ɗan shafa da man leɓe da ɗai ɗan abubuwa dai da ba za a rasa ba. Saukowar ta falon ya yi daidai da bugawar zuciyarta, cak ta ja ta tsaya inda idanuwanta suka yo waje. Mahmud ne zaune tare da Anti Safina. Murmushin da Safinar ke jefo mata shi ya sanya ta ta nufo su cikin gudu-gudunta, ta isa inda take ta faɗa jikinta ta kankame ta tana faɗar oyoyo Anti Safina. Ashe dama da ke za a taho, amma na yi farin ciki sosai anti. Safina ta yi murmushi tare da faɗar ai dama na ce sai na baki mamaki. Ina Abba da ya Fawas da Suleiman? Salma a tattare ta jefa mata wannan magana wanda ta ƙagu da ta ji. Salma ta miƙe tana dariya, bari in sanar da su. Ya mamu sannu da zuwa, ina yini? Hararar ta yi oke, sai yanzu ma hankalin ke dawo jikinki ko kika ganne ma kenan. Salma ta yi dariya tare da faɗar ayya ba haka ba ne yaya, ka san mun daɗe ba mu haɗu ba, ka yi haƙuri bari in sanar da Abba zuwan ku. Bata tsaya sauraren abin da zai ce ba, ta yi gaba da saurinta. Bata jima ba sai ga ta ta dawo tare da abban nata. Tun kafin su iso Safina da Mahmud suka sauka daga saman kujera suka zube suna kwasar gaisuwa wurin Abba. Sai da abban ya yi musu da gaske sannan suka koma suka zauna saman kujerun. Abban ma ya nemi tashi kujerar ya zauna sannan suka soma gaisawa cikin karanci da mutunta juna. Abban Salma kam ya yaba da Safina dan yau kam labari sosai ya saki jiki suka dinga yi. Inda Salma ta kawo musu kayan abinci da duk wani abun da ta tanadar mishi. Karfe 1 na rana Fawwas ya iso gidan shi da Suleiman. Ba su suka yi mamakin ganin baki ba a falon, don dama dukkansu babu wanda bai san da zuwan Muhammad ɗin ba. Sai dai mamaki ya ɗaurewa Fawaz kai lokacin da ya ido huɗu da abokinsa Dr. Mahmud, tamkar an tsinkule Mahmud ɗin ya zabura ya miƙe tsaye yana faɗar wai wa nake gani tamkar Fawaz Kabir Wada. Fawaz Kabir Wada. Kada ka ce mini dama kai ne yayan Salma fa. Cikin wani irin farin ciki Fawaz ya nufe shi yana faɗa lallai Allah Hakimu. Abba wannan shine fa Mahmud ɗin da muka yi karatun sakandare a tare. Suleiman ga Mahmud Bashir babba. Ko baka gane shi ba ne? Ai nan fa suka ruɗe da ganin juna sai da suka natsu ne Safina ta samu gaisuwa da abokan mijin nata. Bayan sun tafi yin sallar azahar ne Salma ta samu kaɗaicewa da Anti Safina. Sai da suka kammala sallar tasu suka zauna a saman sallaya. Safina ta dubi Salma cikin kulawa ta soma faɗa Salma, tafiyar nan fa taki ce. Na biyo mai gidana ne don in taya shi neman gurbi ko in ce matsuguni ko yaya yake a zuciyarki. Wallahi Salma Mahmud yana son ki kuma duk ya bani labarin yadda kuka yi da shi. Salma tun kafin Mahmud ya furta yana son auren ki ni na fara yi mishi sha'awar hakan. Salma na san idan na ce akwai macen da take son a yi mata kishiya ƙarya nake, ni ma ba a so na ba.
Abu ɗaya kawai na sani shine ina son ci gaba da kasancewa tare da ke a mazauni guda. Kasancewar da ke a mazauni guda kuma hakan ba zai sa mu ba, dole sai idan Mahmud ya aure ki. Ban so in sanar da ke ni ce na sa Mahmud ya so ki kuma ya aure ki, saboda a gani na babu namijin da zai riƙe ki da mutunci kamar sa. Ina miki fatan samun Mahmud a matsayin miji. Salma, wallahi sai kin yi farin cikin hakan irin yadda ba kya tunani. Shi ma kuma na san zai yi mata matuƙar zai yi mata matuƙar ya same ki zai yi farin ciki. Salma, da ƙoƙon barar mu muke tafe, dan Allah kada ki ce Mahmud bai miki ba. To in ma za ta ce ya mata, in ma za ta ce bai mata ba, ni dai zan dakata a nan, mu haɗa na 11 don jin yadda za ta kaya. Ko ya mata ko bai mata ba, tunda dai na sarƙaƙe a nan gaba ɗaya zan sarƙaƙe he na tsaya duka ko? To ni kan dai shawara, ni kan kun san me zan ce? Zan ce kar ya mata. Ko da yake ma na san ba zai mata ba ma. To fa kada ku manta dangantakan matar ta yadda, bayan matar ta yadda yayanta ne shi, bayan yayanta ne shi ya mata abubuwan alkhairi wanda ba zai kirgu ba. Kada ku manta ya sadaukar da ko da yake mahaifinsa ma yana son ta yi. Kuma fa wancan kanwarsa ce. Kai, ko ma ya ne dai mu tafi cikin labarin, ni ina ga labarin nan takwakir ya yawa. To ma ina dangin mahaifiyarta ne? Su waye danginta? Ita ba ta da dangin mahaifiya ne da ba za mu san su ba. To domin sanin su ku taho kawai a cikin labarin na 11 don jin yadda za ta kaya. Sunan littafin Bakar Saƙa kamar yadda kuka sani, kuma ya samu rubutu daga Fatima Hussein El Ladan. Ni kuma is namiji na karanta muku ko, to sai mu haɗa wannan.